Bismillahir Rahmanir Rahim.
باب الصفوف.
Babin sahu.
عن أنس بن مالك.
Magana akan sahu a sallah, wanda a wannan babin Maƙadisi ya kawo hadisai har guda huɗu. Hadisi na farko cewa an karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ƙara yadda gare shi.
قال قال رسول الله
Anas ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tsaya ku daidaita sahunku.
سووا صفوفكم. فإن تسوية الصفوف
Hakika daidaita sahu yana daga cikar sallah. Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Yanda daman tsarin wannan littafin kenan cewa hadisan da Buhari da Muslim suka ruwaito zai kawo. Sannan bayan su Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito shi. Shi yasa duk masu littattafan nan shida Tirmidhi ne bai ruwaito hadisin ba. Amma da sauran masu littattafan sun ruwaito shi.
وعن نعمان بن بشير.
Ya wato shi wannan hadisin ya zo da nuna umarni da cewa tsaya a daidaita sahu, ya zamo wanda suka tsaye don sallah su jeru daidai, kada a bar kafa, kan kuma wani ya gaba wani ya baya, ya zamo an toshe duk wata kafa, kuma ba wanda ya gaba wani ya baya, ya zamo duk ɗaya suke, yanda za a sa sanda miƙaƙƙe a ga tsakaninsu, a sa ɗaya a baya ɗaya a gaba, ba za a ga wani ya karkace ba, za a ga duk ya miƙe. To
وعن نعمان بن بشير.
Ya zo a ruwayar Abu Dawuda, wanda Ibn Hibban ma ya fidda shi daga hadisin Anas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ku gyara, ku dan fara saffan ku, ku kusanta tsakanin, ku daidaita tsakanin wuyanku. Na rantse da Ubangijin da rayuwa ta ke gare shi, hakika ina ganin shaidan yakan shiga tsakankanin sahu. Inda sahun da yake an bar kafa tsakaninsa, to shaidan shiga yake wajen, a shiga yake a nan wajen. To a nan wato malamai da yawa suka ce za a fahimta daga wannan hadisin cewa daidaita sahun nan mustahabi ne, ba wajibi ba, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daidaita ta yana daga cikar sallah, ba cewa ya daidaita ta yana daga ingancin sallah ba. An fahimta? Dan ce abu yana daga cikar abu, wato ya nuna ashe cika shi yake, ba wai inganta shi yake ba. Abin da yake inganta abu ko shi ake cewa wajibi, abin da yake cika shi ko ai mustahabi ne. Wato amma akwai daga cikin malamai kamar Ibnu Hazm Zahiri wanda ya ce ai daidaita sahu farilla ne. Shi yasa shi a wajensa in aka sallah ba daidaita sahu ba, duk wanda ba su daidaita sahun ba sallar su ta ɓaci, a dukkaninsu sallarsa ta ɓaci. A to a wannan kenan. Bayan nan dai akwai wasu hukunce-hukunce da za a fahimta daga shi wannan hadisi. To wani an Numanin an karɓar daga Numanin Bashirin, Allah ya ƙara yadda a gare su. Numanu da shi da mahaifinsa dukkaninsu sahabbai ne. Shi Numanu an ce shi ne farkon wanda aka haifa a Madina daga cikin mutan Madina bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da mahaifinsa duk mutanen Madina ne. Kamar yadda Abdullahi bin Zubairi shi ne farkon wanda aka haifa a cikin mutanen Makka. Shi yasa shi Numanu Bashirin sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati bai cika shekara 10 ba ba. Kala Numanun Bashirin ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa,
سمعت رسول الله لتسون صفوفكم.
wallahi ko dai ku tsaya ku ga kun daidaita sahunku,
أو لا يخالفن الله بين
ko kuma Ubangiji ya saba tsakanin fuskantar ku. Wato idan jama'a musulmi ya zama wajen sallah ba sa daidaita sahu, to wannan sai ya jawo a ta samu rikici tsakaninsu. Wannan ya ce ga yanda za a yi, wannan ya ce ba haka za a yi ba, wannan ya ce ga inda za a dosa, wannan ya ce ba nan za a yi ba. Shine sabawar tsakanin fusakunku. Shi wannan hadisin wanda akwai ƙara shi ba to ƙarasa wani musulmin.
ولمسلم.
Imam Muslim ya fitar da hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kasance yana daidaita sahunmu,
صفوفنا. حتى كأنما يسوي بها القداح.
kai ka ce yana daidaita kyamare ne da ita.
حتى رأى أن قد
Akalna anhu, har ya gane cewa mun fahimta daga gare shi.
ثم خرج يوما.
Sannan wata manzo Allah ya fito dan sallah.
فقام.
Ya tsaya.
حتى كاد أن يكبر.
Har yana dab da a ce yayi kabbara.
فرأى رجلا.
Sai ya ga wani mutum kirjinsa ya yo gaba, ya fita daga tsarin sahun.
فقال: عباد الله،
Sai ya ce, ya bayin Allah,
لتسوون
latusawwunna sufufakum, wallahi ko dai ku tsaya ku gyara sahunku,
أو ليخالفن الله
ko kuma Ubangiji ya saba tsakanin fusakunku, ya zama inda wannan ya dosa ba nan wannan ya dosa ba.
وعن أنس بن مالك
An kabar ga Anas ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi,
رضي الله أن جدته
cewa kakarsa Mulaikatu
دعت رسول الله
da at Rasulullahi, ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don wani abinci da ta yi saboda manzo.
دعاني فأكل منه.
Manzo Allah ya ci daga wannan abincin.
ثم قال:
Sannan manzo Allah ya ce, li usalliya bi lakum, ku tashi dan mu ku sallah.
قوموا. قال أنس:
Anas ibn Malik ya ce,
فقمت إلى أسير لنا
na tashi zuwa ta tabar mata mu da hakika ta yi baki saboda daɗewar da aka yi ana zama a kansa.
قد اسود فنباته بماء.
Sai na yayyafa masa ruwa.
فقام علي.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan wannan tabarmar.
وصففت أنا واليتيم.
Ni da wani baraya muka yi sahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والعجوز من ورائنا.
A tsohuwar ita ce kakarta Anas Mulaikatu tana daga bayan.
فصلى لنا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah raka'a biyu.
ثم انصرف.
A sannan ya tafi.
ولمسلم.
Wanda wannan hadisin da Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da sun ruwaito shi. Muslim a tasa ruwayar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da Anas da mahaifiyarsa.
أن رسول الله صلى بي فأقامني عن يميني.
A ya ce sai ya tsaye da ni daga damansa.
وأقام المرأة خلفنا.
Ya tsaye da matar ita uwarta Anas daga baya.
اليتيم
Shi wannan marayan da aka faɗa shine Rumairatu, kakan Husainu da Abdullahi ibn Rumairata.
هو بميرة. جد وعن ابن عباس رضي الله
Wato shi haka ya tafi a kai, haka ma wasu malaman suka tafi a kai, Ibn Hibban ma akan haka yake. Amma Nawawi ya faɗa a sharhin Muslim cewa a Rumairatu ibn Sa'ad ba bin wato Rumairatu ibn Sa'ad al-Himyari. To
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
an kawo daga Abdullahi ibn Abbas da Allah ya ƙara yadda a gare su.
قال:
Abdullahi ibn Abbas ya ce,
بت عند خالتي ميمونة.
na kwana a wajen halata ita ce Maimuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقام النبي
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah da daddare.
فقمت عن يساري.
Ni da na tashi sai na tsaya hagu da shi, da na tashi zan sallah tare da shi sai na tsaya daga hagun da shi.
فأخذ برأسي.
Manzon Allah sai ya kama kaina, ya tsaye da ni daga dama da shi, ya dawo da ni na komo dama da shi.
فأقامني عن
Wato wannan yake nuna in za a yi sallah mutum biyu, ko da da yaro ne, sai ya zamo yaron ya jeri da liman, ya zamo yana daga damar liman. To alhamdulillah, shi wannan hadisin wato an ruwaito shi da tsawo kuma an ruwaito shi gajere. Buhari ya ruwaito shi har kusan gurare 11. Muslim kuma ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje biyu, Tirmidhi ya ruwaito shi waje biyu, Nasa'i waje uku, Ibn Majah waje biyu. Shi yasa duk masu littattafan nan dai shida sun fidda hadisi. Shi Buhari shi ya fi kawo shi ta fuskoki daban-daban, nan ya kawo shi har ta fuska 11, isnadi 11 daban-daban. To alhamdulillah, sai mu tashi babu menene babul imamati ko? Na'am.
Kannan ma yusawi bi hal idaha.
Kai ka ce yana daidaita kyamare. Ya sandan da ake kyamro da shi tsayawa ake a ga ya daidaita, ba a barin duk wata lankwasa a jikinsa, ka fahimta? Yawa, sai an daidaita shi ya daidaita, in ma akwai inda ya dan karkace sai an ta daga an ta motsa shi haka har sai ya zamo ya miƙe daidai, sannan ne kuma ake dawowa a yi kyamran da shi.
Ka san kyamro wanda sai a Larabawa suke abin nan kaɗawa a ƙasa don gano sa'a ko abin da ya kama da haka ko shine kyamro.
To wannan magana daidaita sahun ta ƙunshi sai kafa wannan ta taɓa ta wannan?
A ciki an faɗa? Kaga ba a faɗa ba ko? Yauwa, ba a ce kafa wannan lalle ta taɓa wannan ba. Abin da aka faɗa cewa idan sau ya daidaita, ya zama ga idan sau wannan daidai da idan ka faɗa ta daidaita, shine abin da aka faɗa ko? Alhamdulillah.